Ya kamata ba wai tsarin education ɗin kurun ba, a'a, su zan kuma suna da mumarasa ta sanin yaya ake kaza, yaya ake kaza. Haka ake yi. Idan ba a samu irin wannan ba, to sai a yi gawawwaki. Ana son a yi adalci, amma ya za a yi? Yanzu in ka ce za ka kori mutane su je makaranta ko, to wasu na nan sun je CON sun dawo ba su iya ba, amma sun ci jarabawa. Saboda mi? An ba su hand out, sun haddace hand out kuro, ba su san abin da a ciki ba, amma sun haddace shi. Sun ka ba su shi kawai mai gyara ya ba su. Da za ka ce mi annan, ba su sani ba. Kai ka san ana samun irin wannan da yawa, ana yi sosai. Muna da irin wannan. Wani ma ya ce har takardu in ana so yana iya tamnewa ma duk ya. Mutum zai zo ya baka muzakkira mai feji 100, ya ce riƙe, ka riƙe, ya karanta ita wadda ka san kana karanta Fatiha. Wallahi malam, har introduction na cikin muzakkira duka sai ya kwashe ya baka. Eh, wani sha rubutu ake ce mai. Ga sunan gama ayyuka daban-daban daban ana ba su, sai su ce a ba dai ana son hadda ba. Ya ce a ai shi ke, ai ba mu faɗa insha Allah, ba dai ana son hadda ba. Haka ɗai zai yi ta haddacewa, ya yi ta haddacewa. A cikin ɗalibanmu akwai wanda in ya kama hadda har ran jarabawa, kafin lokaci ya yi zai hita can gehe ya yi ta hadda, ya gyara hadda, sai ya bari kowa ya shige, don kada ya zo wajen shiga da wani ce assalamu alaikum, ya zuba mai da hadda. Da can in ya ɗauko sa'a zai yo saiti zuwa ko ka ce mai assalamu alaikum, sai ya ga yana abin nan kamar bai gani ba, yana nan yana maimaitawa ne, bai cewa wa alaikum assalam, sai ya ƙara jarabawa sannan ya ce wa alaikum assalam, ai addu'a ce ya maida mu. Da ya haɗu da wani abin nan, kat, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wallahi ka cutar da ni wani, saboda ka zube mai sa'a gaba ɗaya ya ɗauko ka tare shi. To amma shin yanzu gashi mun dawo, ni yanzu dakta ne, ni yanzu dakta ne kuma na mi na usulun nahwi da mi da usulun sarf. To yanzu wace irin gudunmawa ce naka basuwa? Gudunmuwar za ta yi amfani ko ba ta yi? Ya kamata in tambayi kaina in gane. To idan ko ba ta amfani, idan an ka rinka bani albashi, yaya da ni da waɗanda ke sata kuɗi suna kashewa muke? Tun da ni ban iya ba, kuma an bani albashin 'yan ƙasa, kuma na canye, kuma ɗiyan mutane ne na hana su zuwa gona ko ofis ko shago, na ɓata lokacinsu, na ɓata arzikin ƙasa, kuma ban iya ba. Kuma haka zan yi ta yi, zan yi ta yi primary, sai sun zo secondary in tarbe su can, in je in ida kashe su. Wanda ya ɗan ida rayuwa ko da zai zuwa jami'a ina can, yana zuwa kuma yan sa gwami don in rafke su. Wanda ya take bai mutu ba, sai a kawo shi a ce ya zo ya karantar da ɗayana, shi ma ya rama. Haka abubuwan suke. To wannan ya zama izina ga malamai masu karantarwa, su yi magana lallai game da haƙoƙinsu, gwamnati ta ba su, amma su kuma su tabbatar da haƙƙin ɗayan ƙasa yana nan a kansu. Wallahi yanzu duk wanda ya ban ɗa ne makarantar gwamnati, to ya yi ƙoƙari. Eh, ko ba haka ba? Ya yi ƙoƙari. Amma dai ina da sarari yanzu, to sai dai yan uzuri ya samu, wannan babu wasu yi. Amma makarantun gwamnati suna da ban tausayi. Shi yasa wayanda duk sun kai makarantunsu na private, to shikenan za ka ga su sun kama jiki sosai suna yi. Malami a kula mai. A da lokacin da mun kai primary, lokacin iyayen gana mu su suke yi, babanmu Malam Tanko marigayi nan, baban su Malam Musa Ustazu da Malam Ɗan Dare, wani dattijo shi ma cikin iyayenmu, shi a area EO, shi baba Malam Tanko shi ammi supervisor. Da zaran ya kawo giron masa, an ka ce Malam Tanko ya kawo giron masa, wallahi zaman mu ma saman kujera, zaman ma da muka yi saman kujera, yana fa giron masa bai ko kawo sami naka ba tukuna, da ya baro giron masa ina yayo sami naka, nan da nan za a yi sauri a shirya assembly, a ce wallahi duk wanda ya kuskure ya hito daga aji, ko da hitsari ya ji.
Wanda ka jin hitsari ya yi sauri yanzu yanzu ya yi. A tabbatar da kowace kujera tana nan, kuma kowa ya tabbatar da littafin shi da biron shi yana zaune, sannan kada a samu wani malami waje. Headmaster zai rinka kai ya shigo nan ya dawo nan, ya shigo nan ya dawo nan. In ya gamu da kai, bulalar da zai yi ma ba ruwan shi da bayan ka zai twale ko menene, saboda tsoro. To lokacin ko ƙauyen ina kaka karatu, wallahi sai ka iya sunanka tun kana aji na biyu, da sunan babanka da wani iri. Amma yanzu fa ga sunan, sai mu ɗebe su mu kai a bar shi, ko mu kai ma malama a bar shi taulale su yi ta wahala. Kuma haka abin yake ba, kuma babu wanda za a yi haka nan dai, za a dundunka dai a basu, kai ka san baka an kai. Menene matsalar mu? Rashin ƙwararrun malamai. An ce ba mu da malamai da yawa, muna da malamai da yawa. Malamin bature guda ya yi malaman primary gaba ɗaya duka amfani wurin karantarwa. Na wancan lokacin nake nufi. Ko da su Sardauna sun ka abin nan, ai ba mu da dakta arewa ko wane ne dakta? Babu dakta lokacin. To amma yanzu muna da dakta arewa sun kai 10,000. Ina aiki? Jama'a, sai mu yi ƙoƙari mu san abin da muke ciki. Gyara na nan gare mu. Yadda gwamnati ta lalace, in ka dube mu sai ka ga mun hita lalacewa. To ya za a yi ta yi daidai? Daidaitu wata zai kasance ne lokacin da mu muka daidaitu. Za ka ga cikinmu masu cewa ana cin amana, da an yi wata sabuwar gwamnati wani zai nace ya bi gwamnati, ya bi ta sosai sau da kafa. Ana kai sai a ɗauke shi, sai a yi mai minista, sai ya kwashe abin da duk ma'aikatan Yawuri ba su samu, shi ɗai. Kuma ya cije, kuna ta kuwa yana ji, kuna wayo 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 wayo, wasu su yi ta mutuwa. Sai ya shekara 8 ya kashe na kashewa, ya jimma na jimma, sannan sai a canja shi, sai a zaɓo wani cikin wayanda sun kashe gwali-gwalin, a ce to bari a gwada shi ya je ya riƙa, sai ya yi wancan shan. Ba haka nan ne muke ba? Duk wani kwamishina da ka gani yanzu ya soki wanda ya sauka, amma ka je ka bincike shi na aikin. Duk gwamnan da ya soki wani gwamna da ya wuce, wannan da ya wuce ya shi tarihi mai kyau. Allahumma illa yan kaɗan, akwai wayanda ba haka ba. To sai ka bincika ina aikin da yi. Kai kace muna in ka zo kai ba haka ba, za ka gyara mutane albashi, za ka yi musu kaza, za ka yi musu kaza, nawa ma ake baku kaza kaza. To ana cikin yin wannan sai ya zama gwamna. In ya kama kora, tsammanin za ka yi Boko Haram ne sun ka tasan magari waɗanda zai wurgo su da local government. Mu ne ka tsine ma shugabanni, kuma wasu sai ka je a hankali. Akwai gyara. Akwai lokacin da wani daga cikin ma'aikatanmu na Shanga a nan, na ce wane kuna zuwa Shanga kuna aiki, don Allah ku taimaka mana ku ɗaukar mana mutanenmu aiki mana. Sai ku ce babu makaranta, kuma akwai makarantan Shanga. Sai ya ce aiko na ji daɗi malam da yake kai ne kai min ga magana. Na ce mi? Ya ce a ɗazu ɗazu an kawo min wasu mutum biyu da za a yi replacement da su. Guda na ce mi zai karanta? Ya ce English. Na ce rubuta min January. Bari in kawo ma da ya rubuta January, bai iya rubuta January ba, kuma ya ce shi English ya kware da shi. An ce yi mai interview. Guda kuma na ce mai 3 times 3, ya ce 12. To shikenan, ga su yanzu sai ka sa maki ka ba su mala. Naku ne, yan local government ɗinku ne, yan uwanku za a karantar da ɗayanku, babu ruwana, saboda a yi adalci. To ya za ka yi? Mutum ne an ce mai 3 times 3, ya ce mi 12, ya ƙara nawa? Ya ƙara uku. Shi wanga an ce rubuta January, watan farko sunan shi, bai iya ba, kuma English zai karanta. Ya za ka yi? To kuma mafi yawa haka karanta wata ke. In kana da galihu a gyara maka albashi, in ba kada a kalle ka. Wallahi sai in kana da wani maga'ishi, in kuma kana da wani maga'ishin ya kare ya ce ba za a yi ma haka ba, kuma kai ta shan zagi.
Kuma shi mai zagin bai kai ka ba. To wayannan su ne matsalolin arewa. Kun ga yanzu gwamnan gada muke ta zagi namu, in yanzu an ka ɗibi wani na an ka kai shi, wallahi sai ka ji tsoro. Allah malam yana hawa yana cewa babu kuɗi, kuma shi zaga yana ta mulmulewa abin shi babu su. To gyara ne a ɗanye a kan mu, ba abin da ba mu gani ba bakin fara siyasa zuwa yau. Mu 'yan arewacin Najeriya mun yi ɗan kudu, mun yi ɗan arewa, mun yi ɗan gida, mun yi bako, ba abin da ba mu gani ba. Kuma gyara ya ƙi yiwuwa saboda ba mu taimaka ma gwamnonin su gyara ba, su kuma ba su ji tsoron Allah ta hanyar da za mu taimaka musu su gyara ba. Wallahi da sun ji tsoron Allah, mu ma muka ji tsoron Allah mun ka taimaka musu, abubuwan za su yi kyau. Amma in ba a yi ba, ya ku jama'a, za mu sha gwali-gwali. Kai ku ɗebe gwamnoni. Yanzu idan mun ka motsa, wani zai ce shekara yau 45 ga Izala an yi wa'azi duk yadda ake wa'azi, kowa ya san da Izala ta yi wa'azi tsakani da Allah. Amma yanzu in mun ka taro an ka ce to kai malam wane, ba wai Izala gaba ɗaya ba, a ce kai malam wane, ina ɗaliban da ka karanta wa'anda sun ka iya karatu sosai da sosai, shekara 40 da kai kana karanta ina suke? Nan za ka ji gwamnoni sun yi mu aiki. Wallahi malam, sun yi mu aiki, don shi ƙarƙashin zai tadda ma ga sunan da yawa, kai ƙofa. Don haka in nama da kai, mutum ya lalabi nashi ya ji. In kai na da nama ko ake cewa, ba in nama da kai ba, in kai na da nama ko, to mutum ya lalabi nashi ya ji. Na yi wani irin abu kamar ba ɗan Hausa ba. To Allah ya yi mai. A'a, Bashange, to Bashange ba kan local government ba ne. Akwai Bashange da ya kai na Hausa ma ni yanzu, ko ba haka ba? Wannan shine. Amma ina son ne mu zauna mu gani, mu ga yadda al'amuran ke tafiya. Don Allah mu je mu zauna mu gani. Ka duba yanzu yau za a tashi a ɗauki wani cikinmu a ce don Allah ya zo, sai a ɗauko 500,000 sai a bashi, sai a ce ya zo na ya raba muna. To in ba a tara ba, sai ya batar da 200 kafin ya kawo masallacin ga, in yana da kirki. In bai da kirki ma, wallahi 400 duk awon gaba zai yi da su sai ya zo. Kuma in ya ba mu, mu ce Allah ya saka da alheri, Allah shi biya, ka kyauta, kai ana kai ka basuwa, a ce kai kana basuwa ya an baka. Amma wasu ina ko labari ba mu ci. Akwai ban tsoro. To gwamna da ya da laihi, don laihi gare mu, amma dai laihin gwamna ya fi yawa, don duk wanda a karkashi ne sai an tambaye shi game da shi. To amma kada ka dubi laihin gwamna, dubi laihin ka kai bakin gidanka kai ma. Kai ma duk wanda annan sai an tambaye ka game da wannan. Idan aka ce taimako yawa ya tashi tsakaninmu, muna ji muna gani dan uwanmu zai kasa ga kasuwa. A yau garin Yawuri na san wasu mutane da suna da wadatar kansu, tasu ce Allah ya ba su, masu ƙoƙari ne, yau sun kasa, ga sunan ina gani kai cikin Ahlus sunnan mu ma, amma ba mu iya mitin mu ce jama'a ya za ya taimaka ma wani. Wallahi malam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana tare da sahabbai suna wajen jihadi, guzurin mutane ya ƙare. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi shawara. Wasu suka ba shi shawara suka ce mi, ya Rasulallahi, kai dai ka san da kayi addu'a ana ba da, Allah na karɓa. Ka kira mutane ka ce kowa ya kawo guzurin da aka gare shi a tara wuri guda. Annabi ya yi kira aka kawo guzurin da annan, mai kwano guda na dabino, mai rabin buhu, mai wani iri, an ka tattara shi sama wata shimfiɗa ta fata. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi addu'a ciki ya tofa. An ka ce to kowa ya zo da buhu ya cika. Haka sun ka zo sun kai ta cikawa. Kaga yana yiwa yanzu aka ce a kawo Wani bai kawo nashi ai ko? Eh? Ko ba haka ba? Sai wani ya ce eh, abin da ya sa ban kawo nawa don wancan lokacin shi annabi ai in yayi addu'a a bincika haka kowa ya samu, kai ko yanzu ba ka iya ba, shi yasa ban ba su ba. Sai mu ce mato ash'ariyawa annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce suna ba shi shawa. Me suke ba shi shawa a kai? Ya ce saboda su ne idza armalu, idan guzurinsu ya rage to zuwa za su yi su tara gaba ɗaya sai su raba daidai kowa ya samu.
Na'am.
Don girman Allah, a yanzu inda muke yanzu a yau haka muke. Wayanda adda samun ga hannu ba su ma yadda su zauna inda za a ce su taimaka ɗin, balle su taimaka. Sannan in ka je wajen su taimaka ma kuma wanda adda kirkin zai taimaka ma da abin da sai ya ɓata ma rai, ya baka irin abin da ka taɓa ba wani shi kai baka ko damu ba lokacin da zaka bashi, kai kuma ya riga ya san abin da zai baka. Yanzu saurara, mutumin da ya saba da haraka da miliyan 10 sai ya kasa, kai kana da miliyan 40, da ka tashi taimaka mai sai ka bashi 50,000, me kake son ya sau? Buhun shinkafa da ba su sai mai buhu biyu na shinkafa da na masara, kan ma ya hada da gero, bai da damar cin gero, iya kashi bai shan kunu ko sai dai me shinkafan nan. To kuma ba lalle ne in ta kare ya sake samun wani irin ka ba. Haka nan muke. Don haka gyara sai ya yi wuya gare mu wallahi in ba mu gyara ba. Gidan aƙida zero, gidan tausayi zero, gidan menene zero, ina za mu? Kuma ga kuɗin ga sosai da sosai. Mutumin da 10,000 ba suwa shi za ka ɗauka sai baɗi shan shekara ka ɗauki 5,000 ka bashi zakka, wallahi ka ci mai mutunci,
Na'am.
ka kashe shi. Kana son ya da duk ya samu ya ce ta yanzu kam sai yaya.
Sai ramuwa.
Akwai wani bawan Allah da ya zama irin mu haka masu karantar da addini, yana da ɗan abin da yake basuwa duk lokaci aka ce a ba da kaza sai ya basuwa, duk lokaci aka ce har ya kai ya ƙare.
Na'am.
Da ya ƙare sai an ka bar zuwa wajen shi. Ka san mutane kawai sai an ka yi taɓa shi, babu kowa mai shi, ko dai a ɗan jajanta mai babu wani. Ran nan me zai faru? Sai Allah ya bashi sa'a, wasu basoshi na sai sun ka hito, sai ya je ya odo kaya. Yana odo kaya, ya shirya shago, an yi wadda, an gyara abubuwa, an yi fenti, an tsara, an hitar da fankoki na ƙasa manya-manyan nan masu share abin nan pap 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 pap. Yana nan sai ga wani limami cikin limaman na ya hawo ya ƙwace ga ya ce kaza uba wannan yana ji ya ba da kagal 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 ko da ya ce kap bura kaza kaza haka ya irin ya daba ƙauye kai ƙwarai kuma ya faɗi. Liman sai ya ji, ko da liman ya ji ya ga harara ta ma Alhaji kai ya hasala, sai ce Alhaji ina ne? Ya ce lahiya lau. Lahiya? Ya ce a lahiya lau wallahi. Ya juya. Kaga matsaloli kenan. Don haka ya ku jama'a, in dai har gyaran za mu yi, to gyara na nan a Najeriya ta arewa, wallahi ba irin gyaran da muke zato ba. Na tsaya ne in tsawaita bayani game da wannan matsala don mu gane mu adda matsala da mu da shugabanninmu. Su dai ba su ganin tausayinmu, Allah ya sa su zama masu ganin tausayinmu. Mu kuma har yanzu in mun ce ba na ƙwarai ba ne, ba mu iya zaɓen na ƙwarai. Allah ya ji kanmu. To sai yaya? Sai yaya? Ku je duk jihar da za ku je, ku je ku duba. Talakawa kuka suka yi da gwamnoni, gwamnoni kuka suka yi da talakawa, ba su godiya. Ya za ka yi? Duk wani ɗan kwangila yau suna ne,
Na'am.
wallahi sai yan kaɗan. A da shugabanni ba su damu da yanzu sun ba kwangila sai ka ba su wani abu ba. Yanzu kuma fa, kuma kada ka zagi na kusa gare ka, haka suke na kowace jiha in ka yi. Don haka don an ɗauko hoton wani an ce an ba shi rashawa ya yi menene, ɓata mai suna ɗaya ne ake son a yi. Duk haka kowa yake, haka kowa yake.
Zakka ma yanzu in mutum ya baka zakka, in baka godiya yana barin baka. Tunda ba Allah ya ba ba kai ya ba, ya kamata kuka gode. To wannan gyara ne, tunatarwa ce gare mu baki ɗaya. Idan kai da nama to mutum ya lalabi nashi ya ji. Wallahi suna nan, na san su, na Ahlus sunna ne, suna nan sun kasa, kuma Ahlus sunna sun fi kowa kuɗi ya wuri.
Na'am.
Sun fi kowa kuɗi ya wuri. Ai da duk matsayata ne ba su da kuɗi. Allah ya taimake su sun kazan yanzu su adda. Amma kana ji kana gani cikin su, kuna aboki da aboki zai kasa, wallahi hawan jini ya kama shi ya mutu saboda ɓacin rai, kuma ka taimaka mishi. Abu guda za ka yi mai, in yaro suka ce mutum nawa ka bi ne bashi, sai a faɗi, yan an faɗi nan ka ce ka ɗauke kuma ba ka biya, ba ka biya kuma. Wannan ɗaya ne ake yi. In ya rasu za a ce inna lillahi wa inna ga gaskiya mai rashi ma yanzu ina yara ne, sai a ce ga su ga guda can, sai a kira shi kuro ya zo a yada shi kowa ya gane shi, ce babu komai ina biyan abin. A baka san shi ba, ina nika sani ne yaran gana mu da ba su da mutunci yanzu ba da'a gare su ba. Ka rasa uba sannan ya kore ma mutunci kuma bai biya. Kai wallahi malami yanzu ya kuskura ya faɗi ya mutu, wallahi ba lazimi ba ne sauran malamai wayanda adda ba wayanda ba su da ba, wayanda adda su ranka himmatuwa da abin da ya damu gidan shi. Shikenan sai batun ga babu. Jama'a in wadda hankali ya kamata mu sa hankali mu lura. Allah ya sauƙaƙa. Mun tsaya bakin nan insha Allah, isharar da mun kai tayi a yi haƙuri, babu kan sun fara tauri, in mun ka ce za a yi la'irabi to za a wahala, amma dai an yi tambihi gwargwado wanda zai zama haske. Sannan na tuno na ce akwai tambihi na biyu ko? Na haka maka ɗaga hannu. Murtala, ba ɗaga hannu kai ba? Ta, na ce zan yi tambihi na biyu ɗazu. Akwai ɗan uwa Malam Aliyu wanda muke nan tare da shi, 'yan mata da yara da ke karatu a wannan islamiyya, wallahi shi ke hidima da su, kuma nan masallaci shi ke kulawa da shi, nan ma yaka kwana, duk sauran ayyuka mun ban mishi. Har yanzu ma ni ban koson ma yanzu ban gane shi ba, amma ya baro iyali ya zo na. A da Legas yake zuwa ya rinka bara. Wani lokaci ana nan sai Musa Ustazu ya fahimci yana da karatu da za a amfana da shi, sai Malam Musa Ustazu ya ce ya tsaya nan ya rinka ya muna karatu, za a samu yadda za a rinka yi. Kun san irin yadda iyayen yara ke ɗaukan makarantar islamiyya, babu ruwansu da taimaka ma makarantar islamiyya. Wallahi wasu malamai da kake gani ba su da kirki, rashin taimakawa ne yasa ka gane ba su da kirki. Ƙanina Umaru ya yi sana'a a Tafa, ya ce min Malam Abubakar, na ce na'am.
Na'am.
Ya ce kaga wasu mutane da ake cewa ba su da mutunci? Na ce eh. Ya ce wallahi ba mutunci abba su da ba. Na ce ko? Ya ce eh. Me yasa ka ce haka? Ya ce rashin kuɗi ne.
Na'am.
Shi ne. Ya ce ka dai ga yanzu malam wani nan garin ga don matar da ta yi tashi an ka je biko uba ya ce ba ta komawa, in ya je shi ana dawowa da ita. Na ce eh. Ya ce wallahi na ba shi kaya ba sau ɗaya ba sau biyu ba, wallahi bawan Allah na ya kasa biya na, kuma yana gani na, amma ni na gane bai da, ba rashin mutunci ba ne, wallahi talauci ne, ashe an rashin imani yanzu. Na ce ashe Umaru? Ya ce wallahi ni dai bincike na kenan malam. Saboda me? Saboda ya riga ya san da mutanen kirki ne, amma sun kai inda ba su da, kuma ba a gane ba. Shi wanda ba su biya ba sai ya ɗauka ba su da imani. Don haka malamai sun kai za su kasa sosai sai a rushe. To yanzu ya zo nan ya kai wata ɗaya, kai ya yi wata.
Ya kai wata 2, wallahi tallahi, bai je gida wurin iyali ba. Akwai wasu ɗalibai da tare da shi nan, akwai ɗan Argungu, akwai ɗan Birnin Kebbi, akwai to sauran ba nan suke kwana ba, sai dai su zo daga Koko su yi karatu su koma da dare. To duk sun koma gida, kuma su ba su da iyali, shi adda iyali. To sai gashi Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddarci mun yi magana da Musa Ustazu cewa zai koma. Wani irin shiri za mu yi mishi? Ya kamata a ce in bai garin gaba, gobe da sahe zuwa la'asar ya shirya. Don haka ina neman mu wanda duk adda abin da zai basuwa ya yi ƙoƙari ya basuwa bawan Allah nan ya je gida. Zaman shi ne yana karantar da yaran, ba sai mun neman mai wani abu ba, inda mun san kima karatun sosai da sosai. Da in ya wuce ma wani uban wata da ya ko wani ɗan sai ya zo ya yi faɗa, don me wani bai faɗa min ba? Amma yanzu murna ma muka yi samu da yammaci, ko ba haka ba? To Allah ya sauƙaƙa. Don haka ladan kuwa agaji a yi abin da ya kamata. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Gobe muna karatun aƙida insha Allah, abin da za mu yi kenan. Eh? Eh? Wannan malamai da ke la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dama bai da lahiya.
An ce gobe da ƙarfe 2 ne za a yi jana'idan nan, don Sokoto ne ya rasu.
Aini abin tambaya.
Dama.